حسين كل وادم يشهدون بر وبحر ومن يكون ولا قلت بحماي حسين.
حسيني حسيني.
صوتي.
حسيني حسيني.
عزيزة قلبك وجدتك شلون شمري جناها روعها وبجدي يمكن وأنت تسمع بجاها من الخوف لازت بيكم غير تكون تحماها تناديك برفيع الصوت يا بويه ويا بعدي جالايا حسيني.
حسيني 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 حسيني.
يا بويه من قطع رأسك ومن حوالي سوء ثيابك يا بويه قطه كل مصاب مصاب المجرى مصابك أصاب عيد البلا مكبب ومن في دم قبابك قبل لا شوفك بها لهال يا ريت أنا أنت أيناي حسيني.
حسيني
حسيني حسيني حسيني. يا بويه جن صار الصارى وعطشان الكفر ذبحوك ليش بها شمس عاري ليش بكفن ملفوك ليش على رمشي رأسك ليس بلا دفن أخوك ليش تسلب حجابي بمنايا حسيني.
حسيني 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 حسيني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Alhamdulillahi, kamar yadda za mu ci gaba daga inda muka tsaya bisa maudu'in da za a yi darasi a kansa yau shine gabaki ɗaya yau za a yi magana akan abin da ya shafi ranar yara, yaran kuma waɗanda suke na ƙasa, waɗanda su ne ƙarshe masu shayarwa. Kamar yadda muka sani, lokacin da Allah maɗau Imamul Hussein alaihi salam ya yi wa Allah alkawarin cewar shi ne wanda zai ceci addini, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa mana cewa inna ardana al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Wannan alkawarin Allah ya yi magana da Imamul Hussein akan cewa da me za ka fanshi mazaje? Imamul Hussein ya ce, ya Allah, zan fanshi mazaje da mazaje, ma'ana zan bayar da mazajen sahabbaina a kashe su alfarmar mazajen al'ummanka don su samu ceto a ranar lahira. Sannan Allah ya tambayi Imamul Hussein ya ce, da me za ka fanshi mata? Imamul Hussein ya ce, zan fanshi mata da mata. Ya Allah, zan bayar da mata al'ummata a kashe su domin na fashi matan al'ummata, al'ummar kakana. Allah ya ce, da me za ka fanshi samari? Imamul Hussein ya ce, ya Allah, zan fanshi samari da samari.
Haka aka dinga yi da Allah. Ya ce, da me za ka fanshi yara ƙanana masu shan mama? Ya ce, ya Allah, zan fanshe su da yara ƙanana irinsu masu shan mama. Saboda haka sai ya zama karatun Ashura ya zama kowanne ɓangare akwai ranansa. Abdullahi Radi ɗan Imamul Husaini alaihi salam, a sanadiyarsa kuma zamansa ne yau, kuma dole ne a taɓo ɓangarori daban-daban na yara. Yau ita ce ranar 'ya'ya. A wannan addinin an sadaukar da 'ya'ya ne na 'ya'ya waɗanda suke jirajirai a tarihin wannan addinin, tun daga kan annabawan da suka gabata da imamai. To tarihi ya rubuta yara ƙanana shamama an yi layya da jinanansu domin taimakon addinin Musulunci. Da yake babu lokaci, sai mu ɗauki janibi kamar guda uku kafin mu zo kan al'amarin Abdullahi ibn Hussein. Dukkaninmu nan mun san wane ne Fir'auna, kuma mun san abin da yi Fir'auna, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya gaya mana cewa san duniya shine ra'asu kullu qati'a. A ƙarƙashin shi san ri'asa, san shugabanci wani kisimi ne na san duniya. San shugabanci wani ɓangare ne na san duniya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa hubbur ri'asa ko kuma hubbur duniya ra'asu kullu qadi'atin. Idan mutum yana son duniya, to zai iya yin kowanne irin kuskure. Duk wani kuskure da ka sani, idan mutum ma'abocin son duniya ne, to zai yi wannan kuskuren. Saboda haka Fir'auna, tun da shi yanzu ƙasaitaccen mutum ne, kuma yanzu ilimi ya zo masa daga ɓangaren malamai da waɗanda ya yarda da su a addininsa, sun tabbatar masa da cewar za a yi haihuwa. Idan aka haifi abin haihuwan nan kuma zai zo da addini, wanda wannan addinin da zai zo da shi, kai kanka zai kira ka zuwa ga wannan addinin, ta yadda zai zamana idan ka amsa wannan addinin kuma za ka komo a ƙarƙashinsa. Saboda haka wannan shine iya abin da zai faru. Mutumin da ya ce ya tara mutane, fahashara fanada faƙala ana rabbukumul a'la, shine yanzu aka bashi labarin cewar za a yi haihuwa, za a haifi wani yaro shanona. Idan aka haife shi, zai zo da addini, zai zo da wata da'awa, wadda wannan da'awar shi kansa Fir'auna yana daga cikin waɗanda za a kirawo su zuwa ga wannan da'awar, ta yadda idan ya amsa wannan da'awar, yanzu dole zai dawo a ƙarƙashin wannan yaron da za a haife shi. Shi kuma Fir'auna yana son me? Yana son shugabanci. Saboda haka sai Fir'auna ya ɗauki mataki na cewa to yanzu ma shi wannan yaron ma ba ma za a haife shi ba. Eh, ba za a haife shi ba. Saboda haka yanzu shi ne matakin da aka ɗauka, in dai an haifi ɗa namiji, to yanzu hukuncinsa irin abin da Imamu Zainul Abidin ne ya faɗa. Lokacin da wani daga cikin sahabbai ga Imamu Zainul Abidin a kasuwa, yake cewa, ya ɗan manzan Allah, ya kuka wuni? Barka da yamma, ina wuni, ya aka wuni? Imamu Zainul Abidin ne waiwaya ya kalle shi, ya ce, mun wuni ka bani Isra'ila min ali Fir'auna. Haka muka wuni kamar bani Isra'ila dangane da ali Fir'auna, yuzabbihuna abana'ahum wa yastahyuna menene? Nisa'ahum. Suna yanka ƴaƴayenmu, suna yanka ƴaƴayensu kuma suna raya mazajensu. To mu ma haka muka wuni. Saboda haka Fir'auna sai ya ɗauki mataki, in dai an haihu to za a kawo ɗan ne jariri wanda yake kan ganiyar buƙatar shan nonon uwa tasa. Saboda haka sai a gaban mutane sai a yanka shi, ɗan jinjiri sai a yanka shi, sai a ba wa iyayensa, sai su je su binne shi. Dan ma abin da za su yi kawai dai an yanka shi kawai. Haka ya dinga yanka 'ya'yan mutane, ya dinga yanka 'ya'yan mutane. To da yake Allah maɗaukakin sarki Allah ne, Annabi Musa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara haihuwarsa, aka haife shi lafiya ƙalau. Tun farko Allah ya ƙaddara cikin, aka samu cikin, sannan kuma aka haife shi. Lokacin da aka haifi Annabi Musa alaihi salam, Allah Maɗaukakin Sarki nunawa mahaifiyar Annabi Musa ɗin ya yi ma kawai ta buɗe ɗanta ma ta ci gaba da shayar da shi. Wahayi Allah yi mata, ilhami: wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yam. Allah ya ce wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa kawai ki shayar da ɗanki, idan kin ji tsoro ma, idan kin ji tsoro to ki jefa shi ruwa. Kaga kusan duk abu ɗaya, ki jefa shi cikin ruwa, amma kada ki ji tsoro kuma kar ki bakin ciki. Allah ya ce za mu dawo miki da shi, sannan kuma za mu sanya shi daga cikin ma mursalai waɗanda Allah ta'ala ya aiko. Saboda haka mahaifiyar Annabi Musa suka ɗauki matakin samar da akwatu wanda za a saka jinjiri, shine Annabi Musa alaihi salam. An ce lokacin da aka je wajen shi wanda zai yi akwatin, aka gama tsadan cewa da shi, sai ya tafi gidan Fir'auna a bisa siffar munafunci, zai je ya bayani cewa ai an ma haifi yaro, sannan kuma yaron nan ma ni ɗin nan ni ne wanda aka zo zan yi akwatu wanda za a sa shi. Saboda haka da ya je fada zai bayani, sai baki ya harɗe, ya kasa magana, sai ya dawo. Idan na Fir'auna ya sa a zane shi, zai kawo ruɗani. Idan ya dawo zai ba bayani, ba zai yi ba. Saboda haka, haka dai aka wuce har dai in katse muku zance, aka saka Annabi Musa a cikin wannan akwatu, aka jefa shi a ruwa. To dama Fir'auna yana da wata mummunan al'ada, yakan fito a ajiye masa kujera, wannan ruwan da ya yi wa yaron ɗinsa yake wucewa har ta gidansa. Yakan samo yara mata, sai duk su tube, sai su shiga ruwa su yi ta wanka, shi kuma yana zaune yana kallon su, saboda fasiki ne na inda baka tsammani. Fir'auna, ai da kaji Fir'auna Allah yana ta maganarsa, ba ƙaramin mutumin banza ba ne. Ana cikin haka sai ga akwati. A taƙaice dai akwatin nan jinjiri ne wanda ake neman irinsa a yanka. Saboda haka aka buɗa shi. To kuma daman Allah ya yi ajiya a cikin gidan Fir'auna, daman shi ne hikimar Allah. Wannan matar ta Fir'auna sai ta hana, ta ce walaka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Kar mu manta muna magana ne akan ranar haihuwa, ranar 'ya'ya a yau. Saboda haka ta ce wannan hasken idona ne, hasken idonmu ne, saboda haka ba za a kashe shi ba. Sai ya zama wancan jinanan yaran da aka zubar da manufar Fir'auna na ya kawo ƙarshen wanda zai kawo ƙarshen mulkinsa, sai zama bai yi nasara ba, sai zama bai yi nasara ba. Wannan rukuni na kusan farko kenan dangane da zubar da jinin yara ƙanana. Yaya abin yake dangane da Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha? Sayyida Fatima ita nata jaririn ba a haife shi ba, tun yana ciki aka kashe shi da wata irin siga mummuna. Kuma idan ka kalli manufar zaka ga irin waccan manufar irin ta ce wannan, ko ba haka ba ne? Irin ta ce. Saboda haka sai mun zama shugaba ko ƙawana na sai ya zama shine shugaba, kuma dole a zo a yi masa mubaya. A bisa wannan dalilin ya jagoranci mutane da dama tare da barazanar ƙone gidan Imam Ali alaihi salam. Al'amarin da ya kai ga karya kyaure ko danna kyaure a bisa sabawar ruwaya. Ruwayar da Sayyida Fatima ta ruwaito da kanta ta ce sai ya danna kyauren, yana dannawa, yana dannawa, har Har ya matse ni, kuma a jikin ƙyauren akwai kusa. Ta je ta karya haƙarƙarin 'yar gidan Annabi Muhammadu, 'yar manzan Allah, wanda manzan Allah ke cewa bid'atun minni, ba da ma'anar abin nan ba. Wannan kalmar ba wai kalma ce ta taudiya ba. Ka san akwai kalma taudiya ko, cewar za ka faɗi wani lafazi amma kana nufin wani lafazin daban. To da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Fatima bid'atun minni, to ba kalmar taudiya bane, abin da yake nufi din kenan. Saboda haka idan sauro ya ciji Sayyida Zahara, to manzo Allah sai ya ji yanzu sauro ya cije ni. Idan wani ya doki jikin Sayyida Zahara, manzo Allah zai ji wannan abu. Saboda haka Sayyida Zahara ta ce a wannan lokacin bayan ya matse ni, ya karya mini haƙarƙari, ta ce fa ja'ani al-makhab. Ai ka san makhab shine naƙuda. Yaya kike tsammani idan kina yin naƙuda ana tareraye ki, ana riƙe ki a hankali, ana baki haƙuri, ana daddafe ki, duk wani guri ana tattoshewa? Amma fa ita naƙudar wannan Muhsin a irin wannan yanayin ta zo mata, bayan an makure ta, an karya mata kashin haƙarƙari, ta ce sai naƙuda ta zo min. Saboda haka sai ta ɓarar da Muhsin ba tare da yayi laifin kowa ba. Sai zama shi Muhsin an kashe shi ba tare da tun kafin ma ya zo duniyan nan. To saboda haka Imam Ali alaihi salam yana da 'ya'ya, kamar misali a wannan ruwayar yana da 'ya'ya 32, yana da 'ya'ya wato kamar guda 32, yana da 'ya'ya kamar guda 32. Dukkanin waɗannan 32, malam ya malam a dinga rubuta mun duk idan na zo wajen wanda kashe shi aka yi, sai a rubuta da ƙarshe sai mu ga guda nawa aka kashe. Imam Ali alaihi salam yana da 'ya'ya kamar guda 30. A wata ruwayan aka ce guda 16 mata, aka ce guda 16 maza. Kaga idan ka haɗa za su baka guda 32 kenan. A wata ruwayan kuma aka ce, a wata ruwayan aka ce 29, 12 zakaran wa 17 untha, wato 29 da kuma 12. To ala ayi halin dai, su wane ne? Daga cikinsu akwai Hassan, akwai al'imamul Hussein, akwai al'imamul Hussein, al'imamul Hassan, akwai Zainabul Kubra, akwai Ummu Kulsum, akwai kuma shi Muhsin. Sannan dukkaninsu mahaifiyarsu ita ce Saida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Wayannan wayanda muka karanta shaƙiƙai ne kenan na Imamul Hussein alaihi salam. Kamar yadda aka sani, akwai Muhammad Akbar daga cikin 'ya'yan Imam Ali alaihi salam. Kar mu manta muna magana akan cewar ranar haihuwa. Akwai Muhammadu Akbar. Wannan Muhammadu Akbar din shine ake ce masa Ibn Hannafiya, kuma mahaifiyarsa ita ce Khula binti Ja'far. Sannan akwai Abdullahi da Abubakar, dukkanin 'ya'yan Imam Ali ne. Da wannan Abdullahi da Abubakar dukkaninsu qatala ma al-Husaini alaihi salam, gaba ɗaya an kashe su tare da Imam Hussein. An gane? Abdullahi da Abubakar. Wayannan mahaifiyarsu ita ce Laila binti Mas'ud, ita ce mahaifiyarsu. Sannan akwai Abbas Akbar, akwai Uthman, akwai Ja'far, akwai Abdullahi. Abbas Akbar shine Abul Fadl Abbas. Abul Fadl Abbas ana ce masa Abbas Akbar. Da Uthman shi ma shakikinsa ne, da Ja'far da Abdullahi. Duk wa'annan da na lissafa su nan, na ɗaya Abbas Akbar, Uthman, Ja'far, Abdullahi, wa qatalu ma al-Husaini alayhi salam, dukkaninsu an kashe su tare da Imam al-Husaini, duk ƴaƴan Imam Ali. Kuma mahaifiyarsu ita ce Ummu Banina, su ne ƴaƴan Ummu Banina. Kuma wannan baiwar Allah 'Ya'yanta an kashe su, amma wallahi duk lokacin da ta kai kurari ba ta tunanin 'ya'yan, kawai Al-Husaini take nema. Tunaninta ina Husaini, ina Husaini. Dukkanin 'ya'yanta ba an kashe su, ko ɗaya ba abin mata ba. Tun daga kan shi Abbasul Akbar ɗin da Uthman da Ja'far da Abdullahi, dukkaninsu an kashe su, amma tunaninsa Al-Husaini alaihi salam. Sannan daga cikin shi 'ya'yan Imamu Ali alaihi salam akwai Muhammad Asgar, akwai Muhammad Asgar. Shi ma Muhammad Asgar ɗin nan katala ma al-Husaini, shi ma an kashe shi tare da Imam al-Husaini. Sai Muhammadu, sai Yahya, sai ummuhuma Asma'u binti Umais. Kamar yadda aka sani cewar Imam Ali daga baya ya auri Asma'u binti Umais. Kowa ya san labarin ta, an ta yin maganganu a kanta, musamman idan aka duba tun majalisin Sayyida Zahra ɗinnan, kowa ya san wace Asma'u binti Umais. To Imam Ali ya aure ta kuma har sun haifi 'ya'ya. Wayannan 'ya'yan nasu su ne guda biyu, da Yahya da wannan auren da ake magana. Sai Umar al-Akbar da Ruqayya. Shi ma Umarul Akbar da kuma Ruqayya dukkaninsu mahaifiyarsu ita ce Safha, yani Saliya, ita ce mahaifiyarsu. Sannan akwai Muhammad al-Ausat, shi ma ɗan gidan Imam Ali ne. Mahaifiyarsa ita ce Umama binta Abil As. Sai kuma Ummu Hassan da Ramlatul Kubra. Ya sa wa ɗansa sunan matar manzan Allah. Manzan Allah a cikin matansa akwai Ramla. Shi isa a nan gurin da Imam Ali alaihi salam ya sa wannan ɗayar, sai aka ce da ita Ramlatul Sugra. Yana da Ramlatul Kubra. Akwai Ummu Hani, akwai Maimuna, akwai Zainabu Sugra, akwai Ramlatul Sugra, akwai Ummu Kulsumu Sugra, akwai Fatimatu Sugura, akwai Umama, akwai Khadija, akwai Ummul Kiram, akwai Ummu Salama, akwai Ummul Ja'far, akwai Jamalatu, akwai Nafisa. Dukkanin waɗannan 'ya'yan 'ya'ya ne na Imam Ali alaihi salam, wanda a cikinsu gabaki ɗayansu da damansu an kashe su a cikin a wannan batu na waƙi'an Karbala. Sannan shi kansa Imamul Hussein daga cikin 'ya'yansa, kamar yadda aka sani cewa akwai Imamu Aliyul Asgar, shi ne wanda ake masa laƙabi da Muhammad, laƙabinsa Abu Muhammad, laƙabinsa kuma Zainul Abidina. Wace mahaifiyarsa? Ita ce Shahzanan binti Kasra Anwar Shawan Malkul Fars, ita ce mahaifiyarsa. Sannan akwai Ja'far bin Hussein, akwai Abdullahi bin Hussein wanda shi ake magana a kansa yanzu. Sannan kuma akwai Sukaina bintul Hussein, mahaifiyarsa ita ce Ribab, wadda ita Ribab ɗin nan har wala yau ita ce mahaifiyar Abdullahi ibn Hussein, mahaifiyarsa kenan, wadda Imamul Hussein yake haɗa su, yake musu da yake cewa ba zan iya rayuwa a gidan da babu Ribab ba, babu Sukaina. Ya ce ba zan iya rayuwa a wannan gidan ba. Ya ce kuma sannan za ta kula da al'amarina a lokacin da nake raye da lokacin da bana raye. Imami ma'asumi, kaga ai duk waɗannan matan an karanta su ko? Amma wannan baiwar Allah cewa aka yi da Imamul Husaini shahada ta ce ba zan ƙara kwana a ɗaki ba, in kwana a ɗaki mai rufi ba zan ƙara ba. Kullum a kabarin Imamul Husaini take kwana, sai da ta shekara guda sannan ita ma ta shahada. Kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Bayan an yi wa Imamul Husaini faji'a mai yawan gaske, ta yadda dukkanin mutane nan a cikin wani irin yanayi, Imamul Husaini alaihi salam ya faɗi kalmomi na ban tausayi.
Muna fatan za mu ɗan tsatsallake wasu abubuwa da takaitawa saboda yanayin mutanen mu da kuma yanayin rashin lafiya da mutane suke fuskanta. Amma gaskiyar lamari, babu yadda za a yi a zo a yi maganar Abdullahi Radi'i da kuma abubuwan ma da kafin ma abin da ya faru ɗin ya faru da shi, irin yanayin da Imamul Husaini ya yi da kalmomin da ya faɗa, za ka ji cewa inda kai ne mala'ikan da kake busa a tashi alkiyama, to da ya kamata ka busa a tashi alkiyaman nan haka, saboda masifa ta yi yawa. Ɗan Annabi Muhammadu, ɗan gidan manzan Allah, wanda manzan Allah yake son sa fiye da inda kake zato. An ce fa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda san da yake wa Imamul Husaini, yakan tsotsi yawun bakin Imamul Husaini kamar yadda kake tsotsar dabino idan ka tauna shi, saboda tsananin soyayyar da yake masa, saboda tsananin soyayyar da yake masa. Amma kuma kamar yadda muka sha karantawa cewa ka duba ka gani fa, shi wannan Imamul Husaini din alaihi salam da ake magana a kansa fa, kakansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine illatul wujud. Mun sha karantawa, shine illatul wujud, illatul khalq. In dai kai abin halitta ne, kai yin ka akai, ba kai ne kai kanka ba. Yimkin a samu wanda ya yi kansa ba zai yi ba. To in dai yin ka akai, to manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da kaso a tattare da kai, domin inda ba dan shi ba, da ba a halicce ka ba. Sama da ƙasa da abin da yake tsakaninta, da abin da yake cikin ruwa da ruwan kansa, da abin da yake ƙasa ta bakwai, da abin da yake sama ta bakwai, da abin da yake koma ina ne, da abin da ma baka sani ba. Ilimi kashi 70 ne, amma tun daga kan Annabi Adamu kawo yau, ilimi kala biyu Allah ya bayar. Ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Duk wani abu da ake yi a duniyan nan a cikin harafi biyu ne. Ilimi harafi 70 ne, amma duk abin da ake yi a duniyan nan yanzu harafi biyu ake amfani da shi. Shi yasa Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Amma sai gashi Imamul Husaini yana cewa wa nada bi a'la sautahu, yana yin kira da mafi ɗaukakar sautinsa, ya ce shin akwai wani mai tausayi da zai kiyaye hurumin manzan Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imamul Husaini bayan ya faɗi wannan ya ce hal min muwahhidin ya khafu fina? Yanzu akwai wani ƙwaya ɗaya, mutum ɗaya da zai ji tsoron Allah a cikin al'amarin? Wai duk wannan abun fa ba Imamul Husaini fa abu ɗaya yake nema, shi ne makurwar ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makurwar ruwa ba, wanda ruwan fa saboda su aka yi ba, da abin da yake haɗa ruwan ma duk da su aka yi, saboda su aka yi. Amma sai ga ɗan manzon Allah yana roƙo, yana bara, yana neman a taimaka. Akwai wani ƙwaya ɗaya da zai ji tsoron Allah a cikin al'amarinmu? Ya ce hal min mughithun yarjullaha fi igasatina? Yanzu kai a wannan lokacin inda kana nan ya za ka ji? Yanzu akwai wani mai taimako da yake ƙaunar Allah a cikin taimakonmu? Akwai wani mai taimako da yake ƙaunar Allah a cikin taimakonmu? Ya ce akwai wani mai taimakawa da yake son Allah yake ƙaunar? Ya ce akwai wani mai taimako da yake yana da wata buƙata a gurin Allah, yana son abin da Allah yake da shi a cikin taimakonmu? Amma wallahi mutanen nan sun ji, suna gani, kuma suna kallonsa, kuma sun san abin da yake nufi. Shi kansa Imamul Husaini fa Ruwan yake ji. Sannan waɗanda suke cikin ɗakunan tanti su ma fa ruwan suke buƙata, wanda shi kansa ta fi tsananta a tattare da shi. Mun sha karantawa, Sayyida Sukaina ta tsananta, ƙishirwa ta sa mata karkarwa, ta zo wajen Imamul Hussein alaihi salam, take cewa da shi, "Ka ban ruwa in sha." Yake cewa, "Ya ke yata, ba kya ganin maƙiya Allah sun kewaye inda muke da ruwa?" Ta ce, "To ai abi, kai imami ne ma'asumi, don haka ka yi mu'ujiza, yanzu mu'ujiza nake so ka yi in sha ruwa." Imamul Husaini ya kewaya da ita bayan hema, ya dafa ƙasa ya tona da haɗan yatsansa, wani irin ruwa ya dinga bulbulowa gare-gare. Sai yake cewa da ita, "Kina so ne ki sha?" Ta ce, "Na kusa in mutu saboda kishirwa." Saboda haka sai Imamul Husaini ya ce, "To ki sani, in dai kin sha wannan ruwan, to 'yan shi'ar mu za su ji kishirwa ranar alkiyama." Sai ta ce, "Allahu akbar, sa asbiru li ajali shi'atina al-awfiya." Shi wallahi zan yi haƙuri saboda 'yan shi'ar mu. Kai kuma ɗan shi'a, wanne irin haƙuri kake saboda Sukaina, musamman a watan Ashura, watan da malamai suka ce bacci ma ba a so ka yi mai daɗi? Bacci, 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 mai wannan littafin ya kawo, ya ce bacci ma ba a so ka yi mai daɗi, abinci ma ba a so ka ci mai daɗi a watan Ashura. Balantane ka kasa tana Imamu Hussein. Imamu Zainul Abidina idan ya zo zai ci abinci bayan ya yi azumi, amma idan aka zo me yake faɗa? Mun karanta: Qatala ibn rasulillahi ja'ian, qatala ibn rasulillahi atashana, qatala ibn rasulillahi ja'ian. Wace irin kishirwa ce wadda ciki zai haɗe da baya? Haka aka yi ba kwana ta kwanaki, banda tashin hankali. Kuma ake kwatanta wannan kishirwar da me? Ake kwatanta ta da hayaki, tana tashi tamkar hayaki, haka kishirwar take tashi. Sannan bayan nan sai yake cewa, abinda nake so da ku shine, ya faɗi kalmomi da yawa, sai ya kirawo yake cewa, wane ne zai taimaki wannan ɗan jaririn, ɗan tayin da yake yin karkarwa saboda tsananin kishirwa, ko da dai da makurwar ruwa ƙwaya ɗaya ne? Shine Abdullahi Arradi. Wa zai taimake shi? Saboda matan sun galabaita, ba sa ba komai a jikinsu. Duk wani abu da ka sani za a iya tsotsa wai a samu komai, sai dai idan jini za a tsotsa, babu, ba komai, ba abin da za a samu, sai dai in jini za a tsotsa, babu ma da sauran ɗan dama-damar, har abin ya zama ma ba zai yi ba. Saboda haka sai ya kasance Imamul Hussein yana fuskantar su yana cewa, azaba ta tabbata ga mutanen da idan ya kasance kakanka Al-Mustapha shine wanda zai musu husuma. Ya ce wa'annan mutanen azaba ta tabbata gare su. Ya ce wallahi azaba ta tabbata gare su. Wasu suna cewa a bashi mana, ba yaro ba ne. Wasu suna cewa ba za a bashi ba, ba za a bashi ba. Akwai wani mutum, la'anatullahi alaihi, ana ce masa Harmala. Shi wannan mutumin an ce yana daga cikin irin mutanen da idan suka saita abu za su harbe shi, ba sa kuskurewa. Sannan kuma dama duk wani irin nau'in kifiya ta ƙeta da mugunta an tanade ta. Yanzu shi Abdullahi ibn Hussein yaro ne wanda yake shan mama. Kar ka manta mahaifiyarsa fa tana nan.
Ya faru? Me kuma Harmala ya yi masa? Babu yadda za a yi a iya tsallake duk inda na kai da iya tsallakewa ta, kamar yadda aka sani cewa da dukka Harmala ya seta wannan abun nasa, wani mutum da ake sai masa Harmala bin Kahinil Asdi. Saboda haka ya matsi takobinsa ya harba shi zuwa ga wannan yaro Abdullahi bin Rabi, ta yadda ya zama ya yanka shi daga kunnensa zuwa kunne. Al'imamul Hussein alaihi salam ya tare jininsa da tafin hannunsa har sai da tafin hannunsa ya cika fal da jini. Me Imamul Hussein ya yi da jinin shi ne sai ya watsa shi sama, kuma babu wani ɗigo ƙwaya ɗaya wanda ya dawo daga sama. Hussein alaihi salam a hannunsa ba aka yi wannan, a gabansa. Al'imamul Hussein yake cewa, ya Ubangiji, idan ka kasance ka tare mana nasara, to ka sanya wannan abin ya zama shine alkhairi a tare da mu. Idan ya zama yau wa'annan mutanen za su yi nasarar kashe mu da yi mana wa'annan abubuwan da suke yi, to Allah Ubangiji ka sanya wannan abin huwa khairul lana. Ce kuma mun amince da irin wannan hukuncin da Allah ya yi mana, kuma wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wannan shine Abdullahi Radi. Sannan Imamul Hussein yake cewa, Allah ka yi mana sakayya bayan ka sa wannan abin ya zama shine alkhairi a tare da mu. Sannan kuma Imamul Hussein alaihi salam ya ce, Allah ka yi mana wato sakamako, ka yi mana intiƙama dangane da wa'annan kafirai maƙiya Allah. Al-Imamul Hussein ya ce, Allah kana kallo, Allah ka shaida kuma kana kallo, ka shaida akan wa'annan mutanen sun kashe wani mutum wanda yake ashbahan nasu bi rasulika Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka shaida kana gani wa'annan mutanen sun kashe wato mafi kama da manzon Allah. An ce Abdullahi Radi'i shi ma kamar su ɗaya da Annabi Muhammadu. In dai kana so ka ga sura ta manzon Allah, idan ka kalli Abdullahi Radi'i za ka ga sun yi kama da manzon Allah. Saboda haka ya ce, Allah ka shaida wannan. Haka aka yi abubuwa da dama. To lalle kamar yadda muka sani cewa ya yi abubuwa na ban tausayi, ya yi abubuwa na ban tausayi. Mai ruwaya ya ce kamar gashi nan ina ganin ƙafafuwansa suna karkaɗawa, yana dunƙule hannayensa. To dai kamar yadda aka ce za a tsallake wasu abubuwa don ya zama da sauƙi da mutanen da suke mahallin. Akwai darasi mai yawa a cikinsa, kuma kamar yadda na faɗa a farko shine tun lokacin da ake alimul arwahi, Imamul Husaini ya yi wa Allah alkawari zai ba shi jarirai. Yanzu Imamul Husaini ya cika alkawari, Imamul Husaini ya cika alkawari. Babu wani nau'i da ba a bayar ba, babu wani nau'i da ka sani na mutane da mazaje da mata da samari jarirai wanda Imamul Husaini bai bayar ba. So da yawa ɗan adam shi bai san haƙiƙa ba, Allah ku shi ne wanda ya san haƙiƙa, bai san yaƙini ba. Akwai haƙƙul yaƙin, akwai yaƙini, akwai ainul yaƙin. To dukkanin su wayannan wasu muƙamai ne wanda mutum baya iya gane su idan bai yi riyada ba. Ba ka da kusanci da Allah ba za ka samu ko da ajin farko ba ne.
Ajin farko ba za ka samu ba. Kuma wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Shi ɗan adam abin da zuciyarsa take so shi yake so, kuma da yawa daga cikin abubuwan da zuciyarka take so, to sharri ne mai yawa a cikinta. Da yawa daga cikin kuma abin da zuciyarka take ƙi, to akwai alkhairi a ciki. Ka Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Da waɗannan samarin, da waɗannan mazajen, da waɗannan matayen sun gama aikinsu, yanzu shikenan sai ranar alƙiyama? Ba su gama ba, ba su gama ba, ba su gama ba. Babin raja'a, ƙololuwar imani da ƙololuwan kafirci, sai Allah ya dawo da shi. Kuma Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, rabbana amatana snataini wa ahyaytana snataini fa'tarafna bi zunubina fa hal ila khurujin min sabil. Al-Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif bai wadatu da wa'annan nau'in uku ba. Duk wa'annan nau'o'in mazajen da suka taimaki Imamul Husaini, to sai sun dawo, sai sun taimaki Imamul Hujja, sai sun taimaki Imamul Hujja alaihi salam. Kuma baka da wata hujja da za ka zo ka ce ai sun mutu ba sa nan, ba su aka ce sun shahada ba. Ai dama Allah ya gaya maka, kai da tsammani kake sun yi shahada, kai da tsammani kake sun mutu, ba sai da aka ce da kai wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata ba, ba a ce da kai bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna ba. Sannan ba a gaya maka cewa Annabi Isa da Annabi Iliyasu da Annabi Khidir duk suna nan ba, da Annabi Idrisu duk suna nan ba. Annabi Isa ba a gaya maka wa ma qataluhu wa ma salabuhu ba, walakin shubbiha lahum. Za su zo kuma za a yi aiki sosai, za a yi aiki sosai. Idan an zo an kawar da zaluncin farko da na yanzu, an kafa daular shekara 70, wadda ita wannan daular ta shekara 70 ɗin sun ce akwai wanda zai dawo shi ma, wanda ba sai na faɗi sunansa ba yanzu. An ce saboda daɗewar da zai yi yana riƙe wannan duniyar, bayan Imamul Hujja ya yi shahada, shi ma zai shahada ne. Saboda me? Manzo Allah ya, daga cikin imaman wani yana cewa ma minna illa maqtulun aw me aw masmumun. To shi ma Imamul Hujja shi ma shahada ne, kashe shi za a yi. An ce wata mace ce za ta kashe shi, tana da gemu kamar yadda mata suke da gemu, maza suke da laha lihiyatun kalihiyatil rijal, tana da gemu kamar yadda maza suke da gemu. Za ta sari Imamul Hussein a Imamul Mahdi shahada. Idan yi shahada, to a wannan lokacin ne ake kaddara dawowar wayannan mutanen, saboda yanzu duniya ta yi ƙazantar da in ba rijalin farko ba wanda zai zo ya tsarkake ta. Rundunar Imamul Hussein za ta dawo, su ne za su zo su yi abin da za su yi. Kuma ita dama alkiyama la ta'tikum illa bagtatan, ita dama haka take. Yas'alunaka anis sa'a, suna tambayar ka dangane da alkiyama. To ita alkiyama Allah subhanahu wata'ala shine ya san lokacin da za ta tsaya kawai, amma akwai sauran ayyuka da dama da za a yi. Saboda haka Ubangiji Allah ta'ala, don alfarmar waɗannan yara ƙanana shanuna da aka ɗaga, waɗanda ba su taɓa yi maka laifi ko ɗaya ba, Allah ka gafarta mana zunubanmu don alfarmarsu. Iyayensu da suka zo da su, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Malamin mu Malam Ibrahim da ba shi da isasshen lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Dukkaninmu nan da waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Damuwoyinmu Ubangiji Allah ka ɗauke mana. Dukkanin sharri Allah ka kare mu. Dukkanin dafa'i Ubangiji Allah ka yi mana. Akwai wata baiwar Allah ita ma da yaronta aka neme shi aka rasa, Ubangiji Allah ka sa a gan shi, Allah ka kai shi hannu na gari.
Akwai wata baiwar Allah ita ma da tana asibiti an yi mata aiki. Ubangiji Allah ka ba ta lafiya, Allah ka sa an yi aikin a sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
اللهم صل على